Sai lokacin da ya baka ko ya musanya maka da abin da ya fi wannan alheri a gare ka, in alherin kake nema. Amma idan ka kasa haƙuri da Allah subhanahu wataala, to ƙarshen ta ka watsar da addu'arka, daga nan kuma sai ka watsar da addininka, daga nan kuma ka rasa madogara kowace iri ce. Karanta surar Asar. Wadatar zuci ita ce ganimata. Lallai kimiyyar rayuwa mai inganci da sauƙi tana daga ɗabi'un manzon Allah, kuma don haka ma ya zama abin koyi a gare mu duka, ko an yarda da shi ko ba yarda da shi ba. Duk wanda ya nazarin rayuwar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma ya juya ta da gaskiya ba tare da kyamar addini ba, to ko ba shi da zaɓi illa ya ji lalle yana son yin koyi da shi. Ganima ita ce abin da ake kwasowa an ci nasarar yaƙi, wato kamar dinare, azurfa, lu'ulu'u da yaƙutu da su murjani da siliki da bayi da sauran ababen adon duniya na mulki da ƙasaita. Da waɗannan abubuwan alatu da jin daɗi su ya haɗa gaba ɗaya ce wadatar zuci ta fi su. Zuciya wadatacciya ita ce wadda ta gamsu hani'an da ni'imomi waɗanda ta fassara kanta su a irin halayyar da ta samu kanta ciki. Wato dai wata irin gamsuwa ce da irin yadda Allah subhanahu wataala ya umarta halayyar mai ita, ta yadda mutum zai ringa ganin alheri a cikin duk abin da ya samu kansa a ciki. Misali, idan aka yi wa mai wadatar zuci sharri aka ɗaure shi, sai zuciyarsa ta ringa faɗa masa cewar zaman kurkukun wata tsarewa ce daga Allah subhanahu wataala daga wasu miyagun abubuwa da za su iya faruwa ga mutum da yana waje. Daga irin wannan tunani na imani sai mutum ya samu kwanciyar hankali ya kuma mayar da al'amuransa wajen Allah subhanahu wataala. Amma fa mutumin banza wanda illolin rayuwa su ne adajensa ba zai taɓa zama mai wadatar zuci ba, domin yanayin zuciyarsa ba zai iya yin na'am da wata irin halayya ba. Mai wadatar zuci shine yake iya fassara halayyarsa domin kimtsuwarsa ya kuma samu biyan buƙata daga irin tunaninsa. Mai wadatar zuci baya shiga cikin halayyar talauci, domin tuni zuciyarsa ta riga ta fassara wannan halayyar ta hanyoyi masu limanin ta rayuwa. Mai wadatar zuci baya ganin ƙyashi, domin a lissafinsa wani hanin ga Allah baiwa ne. Duk abin da ka zo masa da shi na takama ko burga ko nishaɗi wanda kake zaton ya rasa, shi yadda ya fassara su daban ne. Idan kuma yana da waɗannan abubuwan, shi yadda yake auna amfaninsu gare shi daban ne. Ba yadda za ka fusata mai wadatar zuci ko ka turnuƙa masa wani baƙin ciki ko wata damuwa ta hanyar nuna masa wani abu da ya rasa. A wurinsa wannan abin da kake takama da shi ba muhimmi ba ne, shi ganinsa yake tamkar wasu wahalhalu ne da Allah ya sauke masa su. Kuma idan aka yi tunani mai zurfi ba shakka haka ɗin za a tarar. Ashe ko ba ganima irin wadatar zuci, domin ita ce ganimar da take cire maka dilmewa cikin ganimin alatu waɗanda suke iya zamewa masifa in aka same su ko in aka rasa su, daidai da yadda zuciya ta yi son kanta game da su. Ba za a taɓa samun mai wadatar zuci da hassada ba, domin baya baƙin cikin abin da kake da shi, sai dai ya taya ka farin ciki idan ya fahimci abin yana amfanar ka da wasu. Ba a samun macuta balle kuma azzalumai a cikin masu wadatar zuci, domin tuni tunaninsa ya kore kwaɗayin duk irin abubuwan da suke tunkuɗa ragwaye ga cuta ko zalunci. Ba a samun malalata ko maha'inta a cikin masu wadatar zuci, domin duk abubuwan da suke yi suna yi ne cikin amana ba tare da sarran da zai sa su waɗannan munanan ɗabi'u ba. Hakika wadatar zuci babbar ganima ce ga duk wanda ya kasance ya mallake ta, amma ba ta da sauƙin mallaka sai ga wanda ya tsawa ya kimtsa tunaninsa, ya kuma fahimci rayuwa sosai, ya kuma tsara kansa zaman lafiya da mahallicinsa da kuma kowa. Wannan tsari na zaman lafiya baya tabbata sai kuma mutum ya yarda ya sadaukar da kansa ga rayuwa mai sauƙi, ko menene matsayinsa, dukiyarsa, iliminsa ko mulkinsa in yana da su ko in ba shi da su. Wato dai yadda shi mutum ne sak wanda yake cikin zango zuwa ga rayuwa tabbatacciya, kuma ba zai da ya ɓata wannan rayuwa da zai tarar ba a wannan zango nasa na ɗan lokaci matakaici. Wato dai ya san komai na wannan duniya gajeren mafarki ne kawai. Irin waɗannan mutane su ne suke mallakar wannan wadata ta zuci, shigen wadda manzon Allah yake da ita, kuma ta zame musu ganima a ba alfahari.
Ƙwazo shine gwaninta ta. Wanda bai tashi tsaye da ƙwazo ba, to ko ba inda za shi, ba kuma inda zai dangana manufarsa. Masu ƙwazo su ne abin sha'awa, domin su ne kuma masu sha'awar duk abin da suka sa kansu ciki ko suka ƙudura niyyar yi. Da sun fara abu, ko da abin da wasu suka raina ne, to a cikin lokaci sai sun zama gwanaye abin sha'awa a cikin waɗannan abubuwa. Ƙwazonsu akan waɗannan ayyuka ko manufofi nasu shine abincin zuciyarsu, kuma ba za su tsaya ba sai sun dangana da inda suke son zuwa. Duk abin da suka sa kansu da gaske za su yi shi, ko menene abin. A gare su ba hasara irin barin abin da ya kamata ka yi, ko kuma ka yi shi a sassauce ko a lalace ko a ha'ince ko a watse. Gwaninta su ita ce su ga sun tashi tsaye sun yi komai nasu daidai yadda ƙarfinsu da ikonsu ya kai. Ba kuma za su taɓa gamsuwa ba idan suka lura da kuskure a cikin abin da suka sa kansu yi, da abin da ya cinci a yi shi, to lallai a yi shi da kyau. Da abin da ka danƙa a hannun mai ƙwazo, to sai ka gamsu, wataƙila ma fiye da yadda kai kanka za ka yi abin in kai mara ƙwazo ne. A koda yaushe mai ƙwazo so yake faranta maka rai daga kyakkyawan aikinsa, muddin da ya yarda zai yi wannan aikin. Farin cikinsa shine ya ga ka ƙayatu, ka gamsu daga abin da ka sa shi ko yake yi don kansa. Idan mai ƙwazo ya fara abu, baya tsayawa sai ya gama, sai dai inda aka samu wani dalili mai ƙarfi wanda ya kawo cikas ga abin. A nan ma za ka tarar ba laifin mai ƙwazon ba ne. Da jama'a sun fahimci kai mai ƙwazo ne akan wasu abubuwa, to ba shakka kai za su dosa da waɗannan abubuwan. In kai mai ƙwazo ne a sana'arka, to ba shakka sana'arka ta samu matakin ɗaukaka, kai kuma tuni ka hau matakin nasara. Duk wanda ya maishe da ƙwazo gwanintarsa, to ya gama fassara kansa a matsayin mutum wanda yake ba muhimman abubuwa muhimmancin da ya dace da su. Irin waɗannan mutane ba sa wasa da abubuwan da aka danƙa a hannayensu, ba sa kuma wasa da rayuwarsu. Imani shine ƙarfina. Mun yi zancen imani a ƙarshen babi na 8 a yadda ya danganci imani da Allah subhanahu wataala. Mun kuma ga yadda imani ya zama hujja ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba shakka imanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana a kai irin wannan imanin ne. Abinda kawai za mu duba a nan shine yadda ya zama ƙarfinsa. Abinda duk ya zamto shine ƙarfinka, ba shakka kuma shine muhimmin makaminka da abinda kake takama da shi. Shine kuma ginshiƙinka. Ba kadarar da mutum zai samu wadda tafi imani mai ƙarfi. Da farko dai mutane masu ƙarfin imani ne kaɗai suke iya jurewa duk da halayyar da suka samu kansu a ciki, kuma su ne suke zama jarumai waɗanda ba su taɓa fiddare daga samun nasara ba, domin lalle sun yi imani cewar nasara tana daga Allah subhanahu wataala, kuma shi kaɗai ne mai ba da ita ko mai hana ta. Masu ƙarfin imani ne kaɗai suke iya ƙyanƙyashe wadata a zuciyarsu, kuma wannan wadatar zuciyar ta ƙara ƙarfafa musu imaninsu. Waɗanda imani ya kasance ƙarfinsu su ne kaɗai suke iya tabbatar da gaskiya ko ana ganin su ko ba a ganin su, domin suna sanar da cewar mahaliccinsu yana ganin su, kuma abin da yake buƙata kenan daga gare su, wato aikata gaskiyar. Suna sanar da cewar Allah subhanahu wataala shine gaskiya, kuma idan suka yi ta sun haɗe da shi, idan suka batta sun bar shi. Ƙarfin imaninsu ba zai ba su su taɓe ba har abada, domin shine madogararsu. Gaskiya ita ce cetona. Ba gaskiyar da ta shige wannan magana, kamar yadda muka ce yanzu na a can baya. Allah subhanahu wataala shine gaskiya, haka ya ce a cikin Alƙur'ani mai tsarki. Yadda yake ɗaya haka take ɗaya. Wanda ya karɓe ta ya karɓi Allah, wanda kuma ya ƙi ta ya ƙi Allah. Wanda ya tsaya gare ta ya tsaya ga Allah, wanda kuma ya nisance ta lalle ya nisanci Allah. Wanda ya aikata ta ya aikata abin da Allah yake so, wanda kuma ya guji aikata ta to ya guji aikata abin da Allah yake so. Ashe kuwa ba shakka gaskiya ita ce kaɗai za ta ceci mutum, ƙarya kuma ita ce kaɗai za ta cuci mutum. Babu wata aba mai fitar da mutum a cikin mutane irin gaskiya. Idan ka faɗe ta sau ɗaya sai kai ta faɗar ta ba canjawa, domin ita kaɗai ce, ba sai ka tuna wani abu ba.
Amma ƙarya ba ta maimaituwa a yadda aka faɗe ta a baya, sai ta canja. Duk wanda aka sani da gaskiya, to ko ba a san sa tilas za a girmama shi domin gaskiyarsa. Kuma idan yayi magana take, an san ba wasa a cikinta. Da wannan siga ta gaskiya aka san Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka da ya ce Allah subhanahu wataala ya aiko shi da gaskiya, ba ya shakku ba, duk da wasu ba sa son abin da ya zo da shi. Da an san shi da ƙarya, da ba wanda zai bi shi. Da addinin Islam a yadda ya zo da shi bai karɓu ba, da mun yi asara babbar gaske. Amma ba a san shi da ƙarya ba, don haka aka karɓa addinin a yadda ya zo da shi. Ba gyara. Wa zai gyara abin da aka san ilahirinsa gaskiya ne? Gaskiyarsa ita ce ta cece shi, kuma ita ce ta zama hujjarsa, kuma ita ce ta zama tushen addininsa, kuma ita ce wadda ba shakka za ta cece shi wajen mahaliccinsa a ranar hisabi. Da wannan gaskiya dukkaninmu za mu samu ceto. A duniya mu samu ceton mutuncinmu da 'yancinmu, a lahira mu samu ceto daga kowace irin azaba da za ta tsumaye maƙaryata akan tafarkin da mahaliccinsu ya hore su. Duk wanda ya riƙi gaskiya ya riƙi dahir. Ladabi shine cikata mutum. Marar ladabi ba zai iya biyayya ba. Marar biyayya kuma taɓaɓɓe ne shi a cikin mutane. Wannan gazawa ita ce babbar illa tare da shi, domin shi ma ba zai samu biyayyar da yake buƙata ba. Wanda ko ba za a bi ba, to ko bai cika mutum yadda ake so ba. Ya gaza matuƙa a martabarsa. A matsayin irin na manzon Allah, ladabinsa ga wasu muhimmin shishshike ne na ladabi a gare shi. Idan ba a ladabta shi ba, ba za a saurare shi ba. Idan ba a saurare shi ba, wa'azinsa ba zai ju ba. Idan ba a ji wa'azinsa ba, ba za a ji labarin addinin Islam yadda ya kamata ba. Ya zamto masa wajibi ya kasance ma'abocin ladabi ga kowa domin ya samu biyayyar da shi ma yake buƙata. A kuma saurare shi cikin nutsuwa da ladabin, a kuma fahimci duk abin da yake cewa. Wannan ɗabi'a muhimmiya ce ga kowa, musamman ma masu buƙatar su ma a mai musu da ita. Ka haɗa ladabi da gaskiya, ka ga biyayya da soyayya yadda ba ka zata. Kana girmamawa ana girmama ka, kana magana ana sauraron ka, ana kuma aiki da ita. Babbar shirya akan wannan dama can mun santa. Wanda bai girmama wani ba, ba za a girmama shi ba fakat. Saboda haka duk mai son kimtsa mutuncinsa, to ya kintsa na wasu. Rena mutane da yawan galatsi gare su, ballantana kuma ummul aba'isin su girman kai, dan kai mai mukami ne ko wani basarake. To wata ran sai sun mayar maka da martani duk lokacin da dama ta samu, ko ma su zage ka ko su jefe ka duk da mukamin naka. Rashin ladabi da rashin biyayya suke haifar da rashin yakana da rashin sanin ya kamata. Masu waɗannan halaye ba yadda za a yi su zama mutane cikakku, har sai sun sabunta tunaninsu sun gyara halayensu. Mun san wannan tun a babin baya. Rashin cika lokaci da alƙawari dangi ne na rashin ladabi da rashin sanin ya kamata. Babu nasara a al'amuran masu waɗannan halayen. Fafutuka ita ce ɗabi'ata. Wannan ko shakka babu game da Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin da bai mayar da fafutuka ta zamto ɗabi'arsa ba, da Islam bai bazu yadda ya bazu a lokacinsa ba. Da kuma haka ne da sahabbansa ba su kasance masu fafutuka shigen tasa ba, kamar yadda muka yi ta nanata a wurare da yawa. Duk ƙarfin manufarka idan baka cicciɓa ta da fafutuka ba, to ba za ka samu irin nasarar da kake nema a kanta ba. Mafi mahimmanci game da fafutuka shine ita ce kaɗai abin da za ka iya yi da kanka, domin mun san nasara tana daga Allah subhanahu wata'ala. Amma mai fafutukan ne kaɗai zai iya zaton nasara. Mara ita ya san dama can asara ce sakamakonsa. Mai fafutuka yakan samu wata irin nasara tun daga gwajin farko, domin ta nan zai iya nazarin kurakuransa ya kuma gyara su don gaba. Mai fafutuka ne kaɗai zai iya himmatuwa akan hanyar cin nasarar manufofinsa. Rayuwar manzon Allah gaba ɗayanta akan fafutuka ta gino, kuma wannan ita ce ɗaya daga cikin darussan da ya bar mana waɗanda suka cancanci yin koyi da su.
Idan sai ya yi fafutuka akan abin da Allah Subhanahu Wata'ala shi kansa ya aiko shi da yi, to akan menene kuma ba za a yi fafutukar ba? Wannan ba ƙaramin darasi ba ne ga masu tunani. Mai fafutuka baya lalaci, baya asara, baya zama babu sana'a, baya zubar da mutuncinsa. Shine mutum wanda ya san idan ya yi fafutuka akan wani fatarsa ta alheri, ko ba daɗe ko ba jima, Allah zai kawo masa nasara ta wasu hanyoyi. Irin wannan tunani shine abincin zuciyar mutum mai ƙwazo a cikin fafutukarsa. Amma mutumin da ya fara fafutuka ya watsar, ko kuma sam ya ƙi fara ta, to wannan mutum sam sam ba inda za shi a rayuwarsa. Duk wanda ya maishe da fafutuka ɗabi'arsa, to ko yana tare da nasara. A da halayyar rayuwarmu mukan samu ƙalubalanta iri-iri. Masu ƙwazo da son fafutuka ne kaɗai suke a shirye su fuskance su. Ibada ta ita ce farin ciki na. Wannan magana haka take a zahiri ga duk wanda ya tunaninta da kyau. Duk lokacin da kake cikin ibada a natse yadda ake so, to ba shakka a waɗannan lokutan duk wani takaici yakan fice daga zuciyarka. Ko mutuwa aka yi maka, in ka zo sallah sai ka ji baƙin cikin ta ya lafa. In a kurkuku kake ka shiga ibada, to a waɗannan lokutan sai ka ji wata iska ta ‘yanci tana buso maka, musamman ma in zalunta ka aka yi aka jefa ka cikin ƙuƙumin, saboda ba a son ka ko saboda ba a son ra'ayinka ko don wani sharri da zalunci daban. Duk masu yawaita ibada take nan za su ga azancin wannan magana domin sun santa ba baƙuwa ba ce. Ba maganin masifa da zulmin jidali irin ka tashi ka shiga ibada. Nafiloli, zikiri, salatin annabi, istighfar da sauran addu'o'i na girmama Allah Subhanahu wata'ala da neman wanyewar masifu da jidalai. Waɗanda suka maishe da ibada ɗabi'arsu, ba shakka suna tare da farin ciki a koda yaushe. Wannan yanayin alheri na zuciyarsu shine kuma zai ƙarfafa musu imaninsu har sai sun kasance masu ɗokin ibada duk lokacin da suka samu dama. Mutanen da suka saba jin daɗin ibada, to duk lokacin da ba sa amfani da bakinsu, zikiri suke yi. Irin su ne ma a kowane lokaci suke tsumin bakinsu daga zantukan banza domin su samu sararin yabon Allah Subhanahu wata'ala ko na salati ga manzansa, domin ta nan sukan samu wata lumana a zuciyarsu. Wato irinsu ne muke wa take zikirin lumanarsu. Allah Subhanahu wata'ala ya sa mu ma mu kasance haka, amin. To sai babi na ƙarshe, tunani da hikima. Kalma ɗaya ta ishi mai tunani. Yawancin waɗannan shawarwari ko maganganun hikima wasu mutane ne suka rubuta su domin su taimaka masu tunani da nazari wajen kintsa rayuwarsu. Na rubuta sunayensu a ƙasan maganganunsu. Waɗanda ba sunaye yawancinsu nawa ne, wasu kaɗan daga cikinsu kuma haka suke ba sunaye inda na gansu. Wasu sai kaga kamar ƙalubalanta ne, wasu kuma ka yi mamakin dalilansu. Amma idan aka yi tunani aka kuma juya al'amuran rayuwa, ba shakka za a tarar cewar yawancinsu hikima ce don a samu rayuwa mai amfani ta hanyar azancin kalmomin. Sai a duba da lura, kowa zai samu waɗanda yake so da waɗanda za su iya zama jagoransa. Auna kanka daidai a koda yaushe, a kan kowace irin buƙata taka, a kowane hali ka samu kanka ciki, a kuma cikin kowaɗanne irin mutane. Kada ka yanke shawara cikin fushi, kada ka amsa magana cikin fushi, ko ka amsa takarda cikin fushi. Jinjina sau uku aƙalla, ka kuma yi tunani mai zurfi. Tabbatar wa kanka abin da kake nema ya dace da kai kafin ka yi amfani da lokacinka wajen neman. Kada ka kuskura ka ce sai ka yi abin da wani ya yi, ko ka jingina manufarka a kan ta wasu. Zama mutumin kanka. Lalle ka yi tunanin abin da zai amfane ka, kuma ka yi shi da gaske da ƙarfinka. Duk abin da kake yi tambayi kanka, me nake yi? Daidai nake yi? Zai amfane ni? Zai amfani wasu? Yaushe zan gama? Duba damanka, kaga littafi? Duba hagunka, kaga shayi ko lemo? Duba gabanka, kaga fulawa ko wani hoto mai kyau? Duba bayanka, ka ji shiru? In duk amsan nan ba i bace, gyara zamanka. Farka daga bacci tana da kyau, amma motsa jiki muhimmi ne. Wannan faɗar Karen Levin kenan.
Abin da ya shige tarihi ne, abin da zai zo gaibu ne, amma yau tawa ce kuma a cikinta nake. Tsohuwar magana hikima ce wannan a Turai. Gwanintar rubutu da zane a sauƙin fahimtar su take. Wannan Walt Whitman ne, shekara ta 1819 zuwa 1892. Mafi ƙanƙanci mai ma'ana ya fi mai girma na shirme. Carl Jung. In ba za ka faɗi alheri ba, yi shiru da bakinka. Wannan hadisi ne. Ka iya gafarta maƙiyanka, amma kada ka manta sunayensu. Shugaba John F. Kennedy. Ina son jin daɗi mai sauƙi shine maslahar mutane masu rikitarwa. Oscar Wilde. Kada ka jira sai buƙata abu ta tashi, neme shi ka ajiye shi don gaba inda hali. Maza binciko baiwar da Allah ya maka, ka ririta ta, ka yi amfani da ita. In ba ka yi haka ba, ka dankwafe rayuwarka a cikin abin da bai dace da kai ba. Lalle ka koyi kintsuwa a cikin hayaniya, ka kuma san yadda za ka motsa a cikin shiru. Wannan faɗar Indira Gandhi, 1917 zuwa 1984. Wanda ya kauda kwaɗayinsa ya ci yaƙin rayuwa. Charles Dickens. Mai wayo shi ya san abin da zai sadaukar. Ku tafi ku nemi aikin yi, Allah baya ruwan dinare. Khalifa Umar bin Khattab. Da na sani ƙeya ce, karin magana Hausa. Duk wanda ya kusance ni da taƙa ɗaya, zan kusanto shi da taƙa 100. Duk wanda ya doso ni a tafe, zan doshe shi a guje. Duk wanda ya fuskance ni da zunubi faɗin duniya, zan fuskance shi da gafara mai faɗin hakan. Hadisul Qudusi daga Muslim, Ibn Majah da Ahmad. Ilimi kamar madubi yake in kana da shi. In ka duba sosai sai ka ga kanka a ciki. Kilo 1 na aikata ya fi tan 100 na hira aikatawar. Frederick Engels. Cikakken imani shine ka dogara ga Allah, ka kuma san yadda za ka kare kanka. Muhammad Iqbal Abal E. Jibril. Rayuwa dama ce ba tilas ba ce. Daga littafin shugabanci na Tao. Sai rayuwa ta sumbace mu da safe da rana, amma kuma ta yi wa ayyukanmu dariya da daddare da asuba. Khalil Gibran. Dan na kasance ni, tilas ne na ɗauka sadata da ni, na gwada sabbin halaye na yadda zan kasance har sai na tarar yadda nake so na. Hope Prather. Rayuwa kamar mota take, za a iya amfani da mota a je wurare masu nisa, amma sai wasu mutane su shige gabanta. In ta kaɗe su sai su fara ƙorafi, suna zarginta da haddasa haɗarin. Anthony de Mello. Hanya ɗaya da za ka rayu har abada ita ce ka bar wani aiki na alheri a bayanka. Fara komai da sunan Allah. Wannan juma'ar ka yi wani abu na alheri wanda ka daɗe kana son yi, sannan kuma ka yi ƙoƙari ka maimaita shi sau ɗaya a wata. Imani da abu daban yake da aikata shi. Wasu sai su ringa magana kamar teku, amma rayuwarsu a daskare kamar ɓaɓɓarkiya. Wasu suna saitin idanunsu ga ƙolin tsauni, amma zuciyoyinsu sun maƙale a kogon duwatsu. Carl Gibran. Idan za ka mutu sai a taimaka maji, ana nuna maka dukiyar da za ka bari, kai kuma kana ta fushi kai asararsu. To amma idan dukiyarka zikirin Allah ce fa. Imam Al-Ghazali. Banda saunawa zai bar ruwa ana ruwa. Wa ce maka sauna ne? Ka san abin da ya ƙara cikin ruwa? A cikin wasu mutane kafin ko sai wani mutum ya kasa kuri da ƙurjinsa, ya ɗauko wuƙa ya yanke hannunsa. Allah ya ce wannan bawa nawa ya yi gajen haƙuri, ba zan sa shi a aljanna ta. Hadisi daga Buhari da Muslim. Duk abin da ya zo daga zuci to ko zai faranta zuciyar. Don Sibet. Rashin girman kai shine ka yadda wani zai iya koya maka wani abu. Girman kai shine ka rufe ƙofar zuciyarka. Arthur Dickman. Wani me kake yi ne? Tsoron me kake ji ne? In za ka gwada ka gwada. Rayuwa cike take da ababen gwadawa. In baka gwada ba, ta ya za ka iya? Kashi 80 cikin 100 na nasara zuwa wurin abin ne kawai. Ba wai don abubuwa suna da wahala muke kasa yin su ba. A'a, kasa yin shine wahalarsu. Sanika. Sai an haɗa tunani da manufa sannan za a samu sakamako mai amfani. Yawancin mutane sukan bar tunaninsu ya zagwanye a cikin tekun rayuwa. Kyawun mutum ya ƙudiri wani buri daidai shi, sannan ya yunƙura cin masa. James Allen. Ba kuskure irin ka yi kaɗan, wai dan kaɗan za ka iya yi. Tashi ka yi abin da za ka iya. Sydney Smith. In za ka shiga, yi sallama a koda yaushe.
Ba za ka san daidaituwarka ba sai ka girmama duk waɗanda aka halicce su kamar yadda aka halicce ka. A Course in Miracles. Ma'anar rayuwa ita ce ka rayun, a san ka, a san manufarka, a san ra'ayinka, a san bambancinka da sauran, a san ka rayu. A wani bambancin da yake tsakanin mutumin da ya ce sau uku na kasa da wanda ya ce na kasa. Ba na murna da ɗan adam mai ɓata lokaci. Hadisi daga Buhari da Muslima da Abu Dawud. In kana son ka san kanka, yi tunanin kanka. Socrates. Bishiyar gamji daga iri ta tsiro, hasumaya hawa 10 daga tubali ta tashi, tafiyar mil 1000 daga taƙar farko ta fara. Lao Tzu. Lumanar zuci takan samu ne daga yawan gafartawa. Da yawan littattafai masu tsarki da ka karanta, da yawan zancenka game da su, me amfanin su in baka aiki da su? Duk abin da muke gani ko muka zata mafarki ne kawai a cikin mafarki. Duk abin da zaka iya ko kayan mafarkin zaka iya, tashi ka yi. Jiya tunanin yau ce kawai, gobe kuma mafarkin yau ce. Khalil Gibran a littafin The Prophet. Da kyau a zo ƙarshen tafiya, amma ita kanta tafiya ce muhimmiya. Wasala. Duk wanda ya tambaya zai karɓa, duk wanda ya nema zai samu, duk wanda ya ƙwanƙwasa za a buɗe masa. Nasara balaguro ce, ba danganawa ba. Ƙarshen tafiyar rabin nasarar ce. Gita Berlin. Yadda muke yau tunaninmu ne na jiya, tunaninmu na yau shine yadda za mu zama gobe. Rayuwarmu daga tunaninmu take. Da Buddha. Soyayyata tana ga waɗanda suka so junansu saboda ni. Soyayyata tana daga waɗanda suka ziyarci junansu saboda ni. Duk za su kasance a matsayin haske a cikin inuwata a ranar da ba inuwa sai tawa. Hadisul Qudusi daga Abu Huraira da Musnad da Ahmad. Abubuwa ba sa canjawa, mu ne muke canjawa. Henry David. Duk wanda bai ji bari ba zai ji hoho. Karin magana Hausa. Wani abu game da rayuwa, in ka ce komai mai kyau kake so sai ka samu. Lokacin da wani ke ja da baya don yana jin bai isa ba, wani na can yana kurakuransa har sai ya isa. Henry Selink. Ba abu mai gamsarwa irin kai abin da aka ce ba za ka iya ba. Walter. Idan ka ringa yin abin da kullum kake yi, za ka samu sakamakon da kullum kake samu. Anon. Yadda kaska ke tsotsan jini, haka jahilci gun zamani. Ma'azu Hadeja. Idan ka kyautata sana'arka, sai ita ma ta kyautata maka. Kada ka yi tagumi, tashi ka tunkari matsalarka. Yabo ya tabbata ga Allah shi kaɗai a martabarsa da girmansa da kaɗaituwarsa da kasancewarsa da rashin ƙarshensa, wanda ya tauye fuka-fukan ƙwaƙwalwa ta gaza daga hasken ɗaukakarsa, wanda ya buɗe hanyar saninsa daga rashin saninsa, wanda ya hana zaƙin harshe yabon kyawun kasancewarsa, sai dai ta hanyar da shi kansa ya yabi kansa. Imam Ghazali, farkon bayanin Asma'ul Husna. Mutane suna son su ji abin da zaka ce, amma suna son su ga abin da kake, kuma gani da ido a ya kori ji. Gaskiya ita ce ma'aunin rayuwa. Mutane ba su damu da abin da ka sani ba, sai sun san abin da ka damu da shi. Gaskiya ɗaci gare ta, amma sakamakon ta zaki gare shi. Kiyaye tunaninka domin su ne za su zama kalmominka. Kiyaye kalmominka domin su ne za su zama ayyukanka. Kiyaye ayyukanka domin su ne za su zama ɗabi'unka. Kiyaye ɗabi'unka domin su ne za su zama halayenka. Kiyaye halayenka domin su ne za su zama halayyarka. Kiyaye halayyarka domin ita ce makomarka. Gaskiya ƙarfi gare ta, ba ta fashewa kamar bulbuli don an taɓa ta. Ka yaƙe ta da safe, ka mangare ta da rana, ka aure ta da yamma, amma tana nan dam-dam da daddare. Haka kuma za ta farka da safe. Oliver Wendell Holmes. In za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ka ja maka ka biya. Sa'adu Zungur. Idan zuciyarka ta ce i, amma tunaninka ya ce a'a, kada ka yi. Gaskiya ita ce babin farko a littafin hikima. Thomas Jefferson. Ya Allah, ka tsare ni daga cin haƙƙi da cin bashi. Hadisi daga Aisha. Ba wanda zai iya ƙasƙantar da kai ba tare da yardarka ba. Tuntuɓe zai iya hana faɗuwa. Masu hikima suna magana ne domin suna da abin cewa. Banzaye suna magana ne domin wai sai sun ce wani abu. Plato. Kada ka yi ƙoƙarin canja duniya, canja tunaninka game da duniyar. Ba dangantaka mai wahala irin taka da kanka, domin ba za ka iya yanke ta ba.
Duk abin da ka bayar shi za a ruɓanya a da maka da shi. Saboda haka ka yi hankali da abin da za ka bayar. Akwai hanyoyi biyu na tunkara wahalu: ko ka canja wahalun, ko ka canja kanka ka tunkari wahalun. Abu mai wahalan muke yi nan da nan, wanda ba zai yiwu ba shi yake ɗaukar ɗan lokaci. Taken sojojin Amurka. Ko ka shige gaba a bi ka, ko ka bi, ko ka ba da hanya. Rubutu a gaban teburin Ted Turner mai CNN. Ba kasada irin rashin ɗaukar ta. In masifa ta doso, yi mata waƙa. Karin maganar Larabawa. Sai na 95. Duk sa'in da ka faɗi, tsinto wani abu. In ba ka yi ƙoƙarin yin fiye da abin da ka iya ba, ba za ka taɓa ci gaba ba. Babban nasarar mu ba ita ce ba za mu faɗi ba, ita ce duk sa'in da muka faɗi za mu iya tashi. Duk tunaninka mai kyau yana da amfaninsa ga rayuwarka. Greenville. Ba makara ga abin da za ka iya zama. George Eliot. Ba gaggawa da abin da ba za ka zama ba, haka ba gaggawa ga abin da ba za ka samu ba. Gara ka rayu kwana ɗaya a siffar zaki da shekara 100 a siffar jaki. Takiya azurfa kwaban lira ta Italy. Wadatar zuci ita ce ganima ta. Hadisi. Ba ka da abokin da ya fi ka, komai ya rage naka. Faɗa ta 104 ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sannan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Ga kowanne mutum akwai mala'iku a jere a bayansa da gabansa, suna gadinsa da umarnin Allah. Hakika Allah ba zai canza halayyar mutane ba har sai sun canza kansu da zuciyoyinsu. Sadaqallahu alazim. Suratul Ra'd, sura ta 13, aya ta 11. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mu riƙe addinin mu da kyau, mu kuma nazarce shi a hankali da hikima. Ba shakka da abubuwan da muke buƙata don cimma nasarar rayuwa duniya da lahira suna nan tattara a cikinsa. Amma fa sai mun bincika. Mai nema yana tare da samu. To ma sauraron mu, wannan shine ƙarshen littafin nan, Tunaninka Kamanninka Makomarka Tana Hannunka, wallafar marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa. Da fatan masu sauraro sun ji daɗin wannan littafi kuma za su yi amfani da abubuwan da aka shimfiɗa a ciki. Kuma har ila yau ina fatan duk wanda ya saurara zai yi wa marigayin addu'a. A nan ne Muhammad Umar Kai Gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya. Sai a littafi na gaba idan Allah ya haɗa mu.